Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda a'a wallahi an kwana biyu ban zo ba, shi ne na ce bari na leƙo ki ban sirrin da kika ba wa mijinki ya kori Rashida. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kulsum ta rufe baki. A'a sirri kuma, ai duk wanda kika ga ta bar gidan mijinta in dai akan rashin ladabi da biyayya ne, to ita ta fitar da kanta. Ba a son ba mu sirrin dai ko? Kin gani ma daman yara na na kai school, shi ne nace bari na leƙo na ganki. Ai ko kin kyauta, an kwana biyu ba a gaisa ba. To, ai ƙara ni ke ba kya zuwa inda nake. Baya bari ne, cewa yake baya son ina yawan fita. Ai kan baya son ki yi nisa da shi. Kin ga bari na tashi na wuce sai kin zo. Har gurin motarsa Kulsum ta raka ta, tana ba ta haƙurin rashin zuwan da bata yi ba, da kuma cewa za ta zo idan Hilal ya bar ta. Asim. Ba laifi, yau kan ya yi wanka ya shirya kansa, ko don yau Juma'a ne oho. Da wanka ma bai dame shi ba, sai dai ya yi ta ƙarya ya fita idan fita ta kama shi. Bayan sun sauko daga sallar Juma'a ya nufi gurin aikinsa, yana mai jin haushin aikin nasa, a ce kullum sai ya yi zuga sannan ya samu 'yan kuɗaɗe kashewa. Shi wannan aikin duk ya takura masa, sai jan tsaki yake yana maganganu shi kaɗai. Tun daga nesa yake kallon wata makekiyar mota da ta faka gefen gurin da suke aiki, yana ayyana ta a cikin jerin motocin da zai siya idan ya yi kuɗi. Don kyawun motar ya ɗauki hankalinsa sosai. Yana buɗe shagon da suke aikin, mai motar ya zuge gilashin motar, ta zuge gilashin motar tana musu sallama. Assalamu alaikum samari, tab ashe ma mace ce, ya faɗa a ransa. A fili kuma sai ya amsa mata baki har kunne. Wa alaikum salam hajiya, ina wuni? Lafiya ƙalau, don Allah masu aikin gurin nan nake nema, za a gyara min gate ɗina ne. Ta faɗa cikin yauƙi da rangwaɗa kamar ba babbar mace ba. Mu ne ai muke aikin hajiya, ina gate ɗin naki yake? Kai, ta faɗa tana nuna su da hannunta, mamaki ne ya ishe ta. Yanzu tsalelin saurayi kamar wannan a ce aikin ƙira yake, dubi ko shigarsa fa. Ok, ga katina, idan kun tashi aikin sai ku je gida ku yi min. Gate ɗin bai ɓalle ba ne duka, rabi ne za a gyara min. Ta miƙa masa katin, ya sa hannu biyu ya karɓa cikin girmamawa kamar wata uwarsa. To hajiya, da zarar abokan aikina sun iso za mu je mu yi aikin, sai dai baki babu time ba. Ga lambar waya na nan a jiki, kamun ku zo sai ka kira ni. To hajiya, za mu zo insha Allahu. Ta miƙa masa 5K. Ga wannan a sha ruwa. Ya yi taku tare da nuna kamar ba zai karɓa ba. A'a hajiya, ki bar shi. Bana mai da kuɗi idan ya fito daga jakana. So ka karɓa kawai, idan ma matsawa za ka yi sai ka watsar. Ya sa hannu ya karɓa yana mata godiya, ita kuma ta tashi motar ta kama hanya, sai dai ta wuce ya kalli jikinsa. Ita kanta ta ga ban yi mata kama da talaka ba, wallahi ni babban mutum ne. Ya juya ya ci gaba da buɗe shagon, farin ciki fal a cikin ransa. Rashida ta kasa zaune ta kasa tsaye tun lokacin da Asmi ta labarta mata irin rayuwar jin daɗin da Kulsum take da Hilal. Kenan ita sun manta da duniyarta, Hilal ya manta da labarinta. Ina ba za a shafe ni a tarihin rayuwarsa ba, ba zai rayu da wata ba ni ba. Wata bata isa ta mallake min miji ba, amma malamin nan ko dai yaudara ta yake ne, dan me zai ce min magani yayi alhalin bai yi ba. Ta yi shiru tana nazari, wataƙila ita ma Kulsum ɗin tana shige-shige ne shi yasa ta shafe ta a zuciyar Hilal gaba ɗaya. Da'iman idan kana yin abu gani kake kowa ma haka yake yi. Wayar da ta janyo ta kira malamin dan ba ta jin za ta iya zuwa inda yake yau, tunda ko aikin da ke gabanta bata gama ba, balle ta yi tunanin fita, kuma ta san ko ta fita kafin ta je ta dawo dare ya yi sosai. Kiran farko bai ɗauka ba, haka na biyu zuwa na uku, amma bata saurara masa ba har sai da ta jera masa kira kusan 10. Sai da ya fikin sannan hankalinta ya kwanta, sama sama ta gaisa da shi, sai ta koro masa da bayaninta. Ina zuwa, bari na bincika ƙasa. Jim ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya gyara murya ya ce, lalle wannan matar ta sha gabanki, ta fi ki shiga bokaye, shi yasa wannan aikin bai yi wani dogon tasiri a gare ta ba. Tana nufin aikin bai kama ta ba?
Ya kama ta amma yana ƙoƙarin fita a jikinta. Amma idan har ya kamata ai dole Hilal zai damu don ba shi da wata mata sai ita, kuma har yanzu ban ji an ce sun samu saɓani ba. Amma ƙasa ta nuna min an samu saɓani, sai dai idan ke ce baki sani ba. Yanzu malam me abin yi? Abu ɗaya ya kamata, daman na faɗa miki idan wannan bai yi ba sai na biyu zuwa na uku, dole ne mu haukata ta, idan kuma bai yi ba sai mu yi mata halbin kasko. Ta rufe baki, rashin imaninta bai je can ba. Malam, babu wata hanyar ne? Gaskiya wannan ce kawai mafita, in dai kina son mijinki, idan ta bar gidan sai ki samo sperm mu haɗa miki wanda mijinki zai mai da ke gidansu ta dan dole. Zan yi tunani a kai. To ya yi kyau, ya ajiye wayar tana busar da iskar bakinta. Namra. Yau kan ba su fara karatun da wuri ba, hakan ya sa har suka wuce 10 na dare ba su tashi ba. Amma shigowar Asim ya sa ta yi addu'a ta sallami ɗaliban nata da mafi yawancinsu matan aure ne. Har gobe ba ta daina girmama Asim ba, tana ba shi haƙƙinsa a matsayinsa na mijinta. Dan ta karanta ta gani, ta san irin girma da miji yake da shi ga matarsa. Ita dai kam ta kan yi ƙoƙarin ganin ta ba shi dukkan haƙƙinsa don ta san ko mutuwa ta yi sai dai shi ne ya cuce ta. Allah ya masa hisabi. Ƙarfe 6 suka tashi daga gurin da yake aikin, amma baya dawowa gida sai 10 ta gota na dare. Zaman majalisa yake, irin zaman nan da baya da amfana da komai sai zunubi da hassada. Zaman zargin wane da wance, zaman matar wane ta fi matar wane, wacce aure ya mutu, wacce take bibiyar maza. Kusan ma shi ne yaro a cikin masu zaman majalisar don duk sun girme shi, dukkansu magidanta ne. Kicin kicin ya shigo gidan, baya ƙaunar kallon Namra. Idan akwai wata maƙiyarsa yanzu a duniya to Namra ce. Ita kam idan da sabo ta saba, don yanzu ba kasafai take ganin rahamar fuskarsa ba. Tufafin jikinsa ya kwaɓe ya jefar saman katifar, ya ɗauki wata guntuwar jallabiya ya saka, ya zo ya zauna a tsakiyar ɗakin yana kallon kendir ɗin da ke haska ɗakin. Ina abinci na? Ko rufe baki bai yi ba ta dire masa abincin gabansa da ruwan sha, sannan ta ɗauko mafici tana masa fifita. Sai murmushi take tana masa fira don kawar mata da ɓacin ran da ke tare da shi. Har ya gama cin tuwon ya sha ruwa bai kula ta ba, balle ya tanka ta da firar da take. Tsabar ƙazanta da rainin wayo, cikin kwanon da ya gama cin abincin ya wanke mata hannu, ita kuma ta ɗauke kai a wajen, sai ga ta dawo ɗakin da gudu jin wayar tana ringin. Da murna ta ɗauka ganin lambar anti, daman hakan take kullum kamar ba jiya ba ta yi magana da ita ba. Za ka rantse ka ce ta shekara ne ba ta yi magana da ita ba. Bayan sun gaisa anti take faɗa mata za a kawo lefen Maryam cikin satin nan mai ƙarewa. Ta kuma nuna mata tana son ta shigo ko don kwana 2 da suka yi ba su ganta ba. Kwanaki babu yadda anti bata yi da ita akan ta zo ba, amma bata zo ba. Daga fargaba ta ajiye wayar don ta san ba lalle ba ne Asmi ya bar ta ta je, amma a hakan suka sake fuska tana faɗa masa anti ce ta kira. Ok kawai ya faɗa irin ina ruwa ɗin nan. Yau saman katifa ya kwanta yana mata wani kallo da ita kaɗai ta san kiran da yake mata. Amira. Har suka isa Katsina babu abin da take tunani sai Abdul, sake-sake kawai take a zuciyarta ne da za ta sace zuciyarsa da kuma iyalansa. Babu abin da take ayyanawa a zuciyarta sai sabuwar rayuwar da ta shimfiɗa na kanta. Duk irin yadda take misalta arzikin gidansu Abdul sai ya ci gaban tunaninta, ya sha gaban da abin da take tsammani. Haka ta zaga kamar ba wacce ta fito daga gurin Abuja ba, idonta ya buɗe sosai lokacin da motar take kunna kai cikin gidan. Ga matakan tsaron da ya shimfiɗa ma gidan tamkar masaukin shugaban ƙasa. Fat biyu ta gani a gidan, sai dai fat ɗin da suka sauka ya fi girma da tsaruwa. Hakan ya tabbatar mata da wancan fat ɗin na abbansa ne ko kuma nasa. Tana fitowa motar idon ta ya sauka akan wani ƙaton gadin da ke gefen fat ɗin. Babu abin da kake ji sai sautin kukan tsuntsaye, ga wani swimming pool da ta fi ɗaukar hankalinta a hangen nata. Daga ruwan swimming pool ɗin har itacen da suke gurin komai kore ne. Tsuntsaye sai kai kawo suke a bakin gadin ɗin. Mu tafi madam, ɗaya daga cikin sojan da suka tarar a gurin ya faɗa yana nuna mata ƙatuwar ƙofar shiga falon wacce ta kasance abin kallo. Idan ba wanda ya sani ba sai ka rantse ka ce zinare aka ƙera ta. A hankali ta cire ƙafar da ta fara takawa zuwa gurin ƙofar da ke kashe mata ido saboda kyawunta. Hannu ta kai za ta buɗe ƙofar. Lokacin da ta ƙarasa sai kawai ta ga sojan ya danna wasu numbers, sannan ya matsa gaban wata ƴar ƙaramar security camera ya yi magana. Bayan kamar minti 2 sai ƙofar ta buɗe da kanta. Ƙofar kawai ya nuna mata ya juya ya wuce. Tun kafin ta saka ƙafar ta falon wani irin ƙamshi da sanyi suka sanya suka fara mata lale marhaba. Tako ɗaya ta yi a ɗan ƙaramin A ɗan ƙaramin kafet da ke ƙasar da mutum cikin falon zai taka zuwa na biyu na uku ta tashi zamewa saboda sulɓi da kuma santsin da tiles ɗin da yake da shi. Halima ta yi gaggawar riƙe ta. "Ki yi hankali." Amira na kallon ta san ƙanwar Abdul ce, don ga kamannin Abdul nan shimfiɗe a fuskar ta. Eh, taimaka mata ta sauko daga matattakalar da take bakin falon tana riƙe da hannunta har suka ƙarasa tsakiyar falon gurin da sauran 'yan uwanta suke zaune. "Welcome, sister." Fauza ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta ga Amira. Misha kan aikin danna wayar kawai take, ko inda Amira take zaune bata kalla ba. Amal ce ta karkata fuska tana mata kallon kyama ɗin nan, dama ita ta fi uban kowa wulaƙanci a gidan. Cikin ma tana tsoron Ummi da Abdul ne, don sam ba ta son wulaƙanta ɗan adam. Halima da kanta ta zaunar da Amira a ɗayar kujerun da suke gurin don falon ya kasance mai part biyu ko in ce uku idan aka haɗa da dining area. Bayan ta zauna, Mishi ta ɗaga kai ta kalle ta tare da miƙa mata hannu. "Hi sis, welcome. My name is Aisha. Ana ce min Misha. Ke ce Amira ko?" Amira ta ɗan ɗaga kai tana murmushi mai nuna tsantsan ladabi da kunya da kuma sannan da kai tana miƙa mata nata hannun ita ma. "Eh, ni ce, ina farin ciki da sanin ki, Misha." "Ni ma haka." Ta saka mata murmushi kaɗan sannan ta tashi ta nufi ɗakinta. Idanunta na kan waya. Tsira baki Amal ta yi ta tashi ta nufi ɗakin Ummi. Shukura. Fauza ta kwala mata kira tana kallon TV kamar ba ita ce ta yi kiran ba. Da gudu wata bakar mace ta fito daga wani ɓangare na falon ta zo gaban Fauza ta tsaya. "Hasiya, gani. Ba ki ga mun yi baƙuwa ba ne? A kawo mata abin sha mana." Wacce aka kira da Shakura ta kalli Amira tana washe baki. "A'a, baƙuwan namu ne ta zo? Sannu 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 da zuwa, bari na kawo miki abin sha yanzu. Sannu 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 baƙuwa." Ta juya da sauri ta nufi kicin, yanayin shigarta da kuma maganarta ya tabbatar da Amira Bayarabiya ce. Ƙasa ƙasa Amira take kallon tsarin falon tun daga kan kujeru har labulaye da flowers da aka ƙawata falon su da komai na maroon colour ne har center carpet ɗin. Ga wasu golden globe da aka ƙawata falon da su wanda Amira bata taɓa ganin irinsu ba iya tsawon rayuwarta. Fitowar Ummi ne ya sa Amira ta karkata tana kallon yadda Ummi ta doso gun da take tana murmushi. Babu shakka wannan mahaifiyar Abdul ce, don ga kamanninsu nan sak a fuskarta. Da kyakkyar da ke jikinta ta haske ta sosai kamar wata sarauniya. Haƙorin maka ne guda biyu a bakinta sun haska fuskarta sosai. Zubewa Amira ta yi ƙasa tana gaishe ta, Ummi ta dafa tana mai jin daɗin yadda Amira ta bata girma. "Tashi tashi ƴata." Wannan furucin da ta yi ya faranta ran Amira sosai, cikin kuzari ta tashi amma bata zauna a kujerar ba, sai ta zauna a ƙasa ta nutsar da kai. Ummi ta ture Amal da ke riƙe da hannunta tana zuba mata shagwaɓa tana shafa kan Amira. "Sannu ƴata, ya hanya?" "Alhamdulillah." Ummi ta kalli Halima tana zara ido. "Me yasa ba a kawo mata komai ba?" Halima ta juyar da babban yatsan tana nuna wa Ummi kicin. Sai kuma Shukura ta fito ɗauke da tire da kayan ciye-ciye niki-niki a saman tiren. Har za ta dire gaban Amira sai Ummi ta girgiza mata kai. "No, kai mata ɗakin Amal." "To mama Ummi." Shukura ta faɗa ta nufi ɗakin Amal ɗin. "Tashi ki bi ta ki shiga ciki, ki yi wanka sai ki ci abinci." "To." Amira ta yunƙura tashi ta bi bayan Shukura tana ƙare ma ɗayan ɓangaren na falon kallo. Sai da ta shiga ɗakin sannan Amal ta fashe da kuka kamar wata 'yar shekara 3, ta narke a jikin Ummi har da kuka. "Ummi, ya za ki je ɗakina? Ni warinta nake ji. Shi yasa ma nace ta je ɗakin naki. Ba ke ce mai jin warin mutane ba? Wannan wani irin iskanci ne zaki ce kina jin warin mutane don iskanci?" "Wallahi Ummi, mutane wari suke." "To yayi kyau, kullum ina raba ki da wannan halin kina ƙarawa ko? Wannan dai baƙuwar Yarima ce, idan kika wulaƙanta ta, to duk ɗinki kika wulaƙanta." Ta ƙara ɓare baki tana kuka sai duk ƴan uwan suka sa mata dariya, especially Halima da tafi kowa raina ta. Ummi kan tashi ta bar musu falon ta nufi kicin.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.